Media.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك ودراك ملكك وقضاء رحمتك ودريك شريعتك المتلذذ بتوحيدك، إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود، عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك، صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضي وترضى بها أن يا رب العالمين. أبرق بدا نحو المرابي يلمع، فهبني امرأ إذ يلمع البرق يدمع، لمحت بوهن ويك هجت صبابة ورق راق دمين ساعة الحي تهجو، تذكر أيام الصبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجه. سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه خلقي يرقى، ديار حبيب الله وهو أمين، ديار بها تلف المرافق أجمع، ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقة، ديار لمن في القلب يؤدي ويمنع، وأكرمهم نفسا وسهرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأخشى، فقد كان خير الخلق فقما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقض، صلى الله عليه وعلى آل بيته حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jikokin shugaba khasatan da sauran sha'irai, iyayenmu da yayyenmu da malamanmu mata, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan uwa, an ce a yi zance akan abin zance, a yi magana akan abin magana, a yi furuci akan abin furuci. Ruhul arwahi kenan gaba ɗaya, shine sayyidul wujudi. Lallai yan uwa, babu wani alkhairi ga duk mai neman alkhairi idan bai ladabi a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Lallai yabo ga manzon Allah ko ladabi a haƙƙin manzon Allah, Allah bai bar musulmi ba kuma bai bar kafiri ba, Allah bai bar mace ba kuma bai bar namiji ba, bai bar masoyi ba, bai bar makiyi ba, bai bar yaro ba, bai bar mace ba, bai bar sahabiya ba, kuma bai bar matar annabi ba. In dai kuwa Allah bai bar matan annabi akan ladabi ga annabi ba, ba wani makaluki da ya isa Allah ya ƙyale shi akan yin rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko, kalmar da zan fara furtawa a nan ga duk wanda yake nan wajen, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, ko wanda ya daɗe a nan ko wanda ya zo yanzu, to dole ya samu nutsuwa yanzu. Da 'yan kwamitin da ba ɗan kwamitin ba, to dole ne a samu nutsuwa. Yana daga ladabi ga annabi wannan. Malami Anwar ya karanta mana aya, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum. Sannan ya karanta farko ma suratul Ahzab, suratul Hujurat kai, aya ta biyu ne Allah ya ce, ta farko ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Wannan ne yasa farkon kalmar da aka nemi Sharif El Musaddiq Maulana, saboda uzuri gabansa na janye na uzurin na soyayi, saboda ba a shiga gaban manzon Allah. Shi kuwa jikan annabi in an gabatar da shi, annabi aka gabatar, ba da zato ba ne, mu ta haƙiƙi ne, ba ma zato, ba wani batun zato wallahi. A'a, ta haƙiƙi ne, mun tabbatar da haka. Ba ma jayayya akan Allah, ba ma jayayya akan faɗin manzon Allah. To kalma ta biyu da sha'irai ina jaddadawa har nan wajen masu zuwa yanzu, dole sai an nutsu, dole sai an nutsu. In In dai Allah zai wa wani afuwa akan manzon Allah, to zai wa Umaru da Abubakar afuwa, amma bai musu ba. Malaman tafsiri in sun zo kan ayar sukan ce a cikin asbabun nuzul, wannan aya ta sauka ne a cikin karimaini jalilaini, sai an karrama su, an girmama su. Wannan ayar yin ladabin ga annabi ta sauka cikin waɗansu maɗaukaka guda biyu masu girman daraja guda biyu, Abubakar da Umaru. Umaru ɗin nan shi ne wanda ya kai matsayin da ya zama fitilar 'yan aljanna. Umaru, Allah ya ƙara masa yarda, an taɓa zama gabansa an yabi sayyidi, an yabe shi, aka ce ba irinsa a sahabbai. Yace wallahi ba haka ba ne. Ranar Abubakar ɗaya ta fi Umaru da 'ya'yansa, daren Abubakar ɗaya ya fi Umaru da zuri'arsa. Aka ce me yasa ka faɗi wannan? Yace ran da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, Abubakar ne abokance shi, sai ya shige gaba, sai ya dawo baya, sai ya koma gefe, sai ya dawo gefe. Allah ya tambaye shi, ko kuma Annabi sallama ya tambaye shi, ya Abubakar, me yasa kake haka? Ice ya Rasulullahi, ina zaton makiya sun taho ta gaba, sai in koma gaba da in sun cillo musiba ta taba ni ta ƙyale ka, sai in zace su ta baya, sai in dawo baya, sai in koma gefen ka, sai in dawo gefen, ban da nutsuwa. Kogon ma da aka shiga nisansa ba ƙaramin nisa ba ne, amma Abubakar ya ce ya Rasulullahi, kaɗan dakata sai na shiga na ciyar da kogon kar wani abu ya taɓa ka. Abubakar ɗin nan ba fa shekaru ya girma annabi ba, a shekarun ma na zahiri na shari'a bai girma manzon Allah ba, annabi ya girme shi. Amma abin al'ajabi ya sai da ransa kan annabi. Duk wannan aikin da Abubakar ya yi, sai ga wata rana an zo gaban annabi, annabi yana zaune. Abubakar ba a ce ce ne uffan ba, ba a ce ya ce komai ba. Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya zo wa za a naɗa jagoranci, sai ce yana ba da gani, yana gani a ganinsa a sanya ƙaƙa. Shi kuma Umar ya ce a'a, a sanya a ƙara'a, shi zai zama jagora. Annabi yana gurin, sirrikansa ne duk su biyu, kuma a Madina ayar ta sauka ta fi ƙarfin shafewa. Amma abin al'ajabi da mamaki, annabi bai musu magana ba, shi kuwa Allah bai jin kunyar gaskiya. Shi in annabi ya ji kunyar su ya haƙura saboda sirrikansa ne. Allah ya ce a kanka ba na jin kunyar kowa. Ya ayyuhal lazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ku mu'mini, daga yau sai yau kan ku sake ku shiga gaban Allah da manzon Allah. Ina Allah yake? Annabi Allah yake nufi. Kar a shige gaban manzon Allah. Me yasa annabi bai furta magana ba kuka furta? Kun yi laifi. Me yasa annabi bai ce ba kuka ce? Laifi ne a wajen Allah. Aya ta biyu da ta biyo ta, ɗaga muryar da suka yi, Umar ya ce Abubakar, ba abin da kake so sai saba mun. Nan take annabi sallallahu alaihi wasallam yana gurin, Allah ya ƙara gaya masa, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku mu'minai, Abubakar da Umar ne, daga yau sai yau kar wanda ya sake daga muryarsa. A murya ma ba na son muryar wani ta daga sama da ta manzon Allah. Annabi ya kai a wajen Allah. Ka ji murya ma Allah ya hana. To kai sha'iri, kai malami, kai Alhaji, kai shehi, kai sharifi, zo ga babban mai gida. Kukurwa mara tamka ta sira asirin zaci. Duk wanda ya zo taro, ko waliyi, ko malami, ko sharifi, ko sha'iri, ya sani in dai taron annabi ne, annabi yana wajen. Ya zama dole ya shiru, shugabansa yana wajen. Ya zama dole mai shiru, shugaban yana wajen. In dai ana so tafiyar ta kyau kuma a yi aiki da abin, sai dai duk lokacin da bawa ya zo ko wani ya zo masoyin annabi, idan kun gaisa da shi ka manta da shi saboda sayyidul wujudi. Ba a dogon zance in ana yaban annabi, ba a dogon zance in ana batun annabi. Gyaran a yi haƙuri na farko daga malamai za a fara, ku yi haƙuri. Kai malam, kai sha'iri, duk wanda ya shigo to in an gaisa a yi haƙuri da wani zancen a fito waje, saboda la tarfa aswatakum tana nan. A yi haƙuri, karatun ne yau ya zo a haka. A yi haƙuri, layin ne ya biyo. In mun biyo hanya muka ga wani a titin annabi, muna iya ture shi mu wuce. Eh, haka ne ai. Shi majazubi ai ba a yi masa. Kun an ga annabi ai ba kowa ko?
Iza zahara al-mahbub yumha. In dai annabi ya bayyana, to fa shafa kowa ake, ba kowa. Ban san ka ba, ka san ba yi. To ina sanin ga uban masana, ina wani ba ga uban wani da wani. Ana zancen sayyidul wujudi, ina wani sa kuma. To matakin farko da za a gyara, duk lokacin da ɗan uwa mai san annabi ya zo, tun daga malamai ko masu shigo da mutane a kowane taro, aka gaisa, salamu alaikum ya ƙaunar annabi, sai a zo sai a zauna. Idan an zo an zauna, sai a goma, sai a nuna masa ya saurari sayyidul wujudi. In ana batunsa ba a ta kowa, in Allah yana ta annabi baya ta kowa. Tunda dai bai ƙyale Abubakar ba, bai ƙyale Umar wa Allah ba ɗan kirkin da Allah zai ƙyale, kuma ba shegin da Allah zai ƙyale. In kuma ka sake ka ɗaga murya ana zancen annabi, Allah ya ce an ta haɓa da amalukum, zan barar da kai. Duk aikin da kai zan barar, kuma baka san na barar ba sai ka je lahira ka tarar ba komai. Annabi gaskiya ne. Idan da gyara ga malamai duk za su gyara, ga jikokin mai gida za su gyara. Amma in dai za a fara gyara, to daga sama ake gyarawa. In sama ta gyaru, ƙasa za ta kyau. Ba mace ba namiji. In dai an zo an girmama, ina jaddadawa, an gaisa, to sai an nutsu ba, saboda uban nutsatsu za a faɗa. Ba ka jin Allah zai cancansa sai ya taro hankalin al'umma ya sin, sai ka samu nutsuwa, sai ce wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Sai kuma ya fara masa mukalama, yana zance da shi. Sai ya taro hankalin al'umma an nutsu, sai kuma ya yi zance a annabi. In kuma kai da ka zo wajen maulidin annabi, ko ke da kika zo taron manzon Allah, ba ki yadda annabi ya zo ba, kin zama ƴar waccan ɓangaren, ko ka zama ɗan wancan ɓangaren. In kuma ka yadda yana nan, kana ɗaga murya kana surutu, an ta haɓa da amalukum ta zo maka. In dai kai wa annaba aiki, ba kai aikin Abubakar ba. In dai kai wa annaba aiki, ba kai aikin Umaru ba. In dai Allah bai ƙyale waɗannan ba, ba zai ƙyale ba. To mu koma kuma matansa. Ka san mace ana ɗage mata kafa. Akar maka Allah, na je maulidi na tarar da wani malami, sai aka ce dan shiga sitirin in zauna. Idan malamin ya gama jawabai, akwai lokacin da suka tsara zan yi magana. Ikon Allah, na tsaya ina saurare, ina ciki sai na ji wani malami ya ba su wata fatawa da ruhinmu ba zai karɓa ba wallahi. Ku mata an san ku da surutu, to ba laifi in an zo ana taron annabi ku yi surutun, amma ƙasa ƙasa. Na ce withdraw. Billahi lazi. To ko kun ban mana annabi? A tambaya nake, in dai kun yadda a yi muku uzurin ku masu surutu ne, ko a majalisin annaba a yi muku, a ɗage muku ba ku yi surutu, to mun fi ku son manzan Allah. A ba ku yadda ba? Ba ku yadda mun fi ku ba? To kun karɓi wancan ɗage gabar? To ko ya ɗage muku, rabbul izzati bai ɗage ba. Matan manzan Allah ne da Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Matan annabi Allah ya ce ba irin matan kowa ba ne. Kowaye matan annabi suna gabansa. Amma abin al'ajabi da mamaki, suka yi zance Allah ya yi musu kwaron kwatsa da kayan kwatsa. Ice da su a rabbuhum an yi balliko inda laka kunna an yi badilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Kai mata ku saurara ku kawai. In kuka saki har annabi ya sake ku, wallahi zan bashi matan da suka fi ku. Zan bashi musulmai muminai masu biyayya ga Allah, masu tuba zuwa ga Allah, ƴan mata da zawarawa. Kaji Allah ya san kowace kala, budurwa ko bazawara, zai ɗauka zai bai wa manzon Allah a canja masa. Kaga wannan da matan annabi ake ko? Allah bai ƙyale ba, sai ya jiyo kan iyayensu. Akan annabi Allah yake haka, ya taɓa ɗa ya taɓa ubansa, ya taɓa uwa ya taɓa ƴarta, sai akan annabi. Sai Allah ya jiyo ya kalli sahabban, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Akan wannan masoyi, kai ma ka san suwaye, sai dai Abubakar, sai dai Umar ne. To in kuna son zaman lafiya, ku tsayar da kanku da yayanku gabarin shiga wuta. Lallai lallai shine kowanne ya shiga gida yewayarsa nasiha. In dai waɗancan na farko ba a bar su ba, ba makaluki da za a bari. Sai na Ali karamallahu wajhahu, ƙani sirikin annabi kuma ɗan annabi, Jikokin annabi, baban gol ɗin gid, wato mijin gol a gidan annabi, sai da Azahara ya faɗa ya ce in duk duniya za mu yi ta ƙaunar annabi har tsananin san annabi ya sa gashi ya dinga tsurowa ta jikinmu, kowane gashi kuma bai tsoro ba sai dan soyayyar annabi, ice ba mu biya abu annabi abin da ya mana ba. To me za mu yi mu biya shi? Wannan faɗan gidansa ne, shi a gidansa ya taso, bai taɓa bauta wani Allah ba, amma ya ce haƙƙin nan na masoyi ba za mu biya ba, ko jikinmu zai dinga tsoro da gashi dan tsananin san annabi ba mu biya shi ba. Baiti ne kike manzon Allah, baiti ne kai manzon Allah da zaka yi zaton ka biya shi. Sahal bin Abdullahi Tustari cewa ya lallai ne dan adam ya dinga istighfari 70,000. Aka ce me yasa? Yace duk numfashin da ya fito ba ambaci annabi an saba wa Allah. In dai numfashi ya fito ba a ambaci manzon Allah ba an saba wa Allah. Dole ana buƙatar istighfari. Wannan ɓangaren nutsuwa ana ambatan annabi kenan. Lalle ne duk mai son manzon Allah da gaskiya to yayi ladabi ga annabi yana so ya kai. Duk lokacin da ake tsara yaban annabi a dinga kallon tamkar ga annabi a gurin, a dinga kallon a zuciyar tamkar ga annabi. In ana haka za a ji shi, haka magabata suka ci. In dai ana jin kamar gashi to ai almar'u ma'aman, kuma ana jalisu man zakarani. In dai ka yadda nasa ne, ni nasa ne, to yana tare da mu. In har annabi alaihi salatu wassalamu yana tare da mu, ba ma yi ladabi ba. A mummunan misali a ce sarki ne a waje ya kaga ladabi. A mummunan misali a ce sarkinka ne ko gwamnanka ne a wani taro, aka ce gashi, idan ka tashi yabansa ko yin jawabi ya za ka samu nutsuwa, to ka samu sama da wannan nutsuwar in za ka ambaci annabi ko a cikin jama'a ko kai kadai ne, ka san yana nan. Kuma wannan yaban sai an yi taka tsantsan, a dinga yin addu'a, ba haka ake tafiyar ba. Alaika salatu llahi summa salamu wa habli kamala muradin lissa'adati muntija. Sai ana kamun kafa da biyayyen halitta. Wannan aikin da muke na manzon Allah, Allah taimaka mana ni kan mu samu matsala. Saboda idan baka yi wasa ba, ko khadiri ya zo maka daga halarar Allah, ko kuma shaidan ya zo ma ya ƙawata ma, ya fassara ma abin da ba haka ba ne, ya nuna ma haka ne, kamar yadda yanzu ake yi mafi yawa. Yau ta gyara wa jiya, bayan ba mu ci abinci irin nasu ba, ba mu sa riga irin tasu ba, kuma ba mu karatu irin nasu ba, ya za mu gyara musu? Wallahi sai dai a yi haƙuri. Duk mutumin da ya fi ka tsoron Allah, hanyar da Allah zai nuna masa ta fi taka. In dai mutum ya fi ka tsoron Allah da ƙoƙari cikin bin Allah da riƙo ga annabi, wallahi kullum Allah taskansa zai dinga buɗe masa. Saboda haka idan baka samu irin gini irin nasa ba, wallahi baka isa kai furuci irin nasa ba. Wallahi ba zai samu, ba za ka samu furuci irin nasa ba. Amma in kai ƙoƙari, Allah ya ce cewa lanahdiyannahum subulana, da hanyoyin sai mu nuna muku. Me nunawar Allah ne, sai kuma wanda ya zaɓa ya ci. Amma duk wanda ya zaburo ya ce sai annabi, sai Allah ya hana shi. In kanka kake kalla ka manta da annabi, to za a manta da kai, ba za a daɗe ba. Shi sa in kana son nutsuwa a tafiyar wannan hanyar ta manzon Allah, ka sallama wa manzon Allah. Duk lokacin da ka ji wani yana zancen annabi, ko ka ji wani yana yaban annabi, ka ji daɗi ka ga kai kake. Ya wakilce ka ne, ya wakilce mu ne. Duk lokacin da wani zai aikin mu, ga aikin mu ne gaba ɗaya. To in wani ya tsaya da aikin mu ya wakilta, za mu ki shi? Za mu yi masa hasada? To sai a samu zaman lafiya. Ai dole wani ya daga, dole wani ya kasa. Da aka yi ma yatsu 10 a sama, ai an ma wasu yatsun 10 a ƙasa. Wanne ne bai da amfani a ciki? Yatsun ƙasa ne ba su da amfani ko yatsun sama ne ba su da amfani? In ba tafiyar ƙasan, saman za ta tafi a sama? Ita kuma saman idan ba ƙasan, ba saman ce za ta dawo ta yi aikin ƙasa ba kuma? Ita kuma ta zama ta samu matsala? To duk lokacin da ba wani to ba wani. In kuma da wani to akwai wani. A gurguje, sha'irai musamman mata, malamai sun yi dogayen bayanai tun daga mai jawabi na farko, Malami Anwar, ya yi maganganu kan ya ake yaban manzon Allah. Zinil qawla in hawalta madaha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kubra. In dai ka yadda annabi bawan Allah ne, Kuma shugaban bayan Allah ne. To duk kalmar girma ka gaya masa ta wuce haka. Amma ka sani, za ka wannan zai iya gaya wa annabi wata kalma ta yabo a yaransa, kai a yaranka ba haka abin yake ba. A yaranka ba haka abin yake ba. Kama gana mal Hafiz ta ɗazu, annabiyul ummi ga wani ta zama illa, ga shugaba kuma ɗaukakar darajar shi. Annabi mai takama da wahayi, ya iya karatu, ya iya rubutu, ganin damar yi ne bai badan kar Allah ya wahal da shi. Wallahi lazim kuwa kai ka saka. To da aka ce iqra'a, ice ma ana bika ma din ai iri iri ce, ga malaman nahawu nan. Ma din wace ce, mai korewa ce ko mai tabbatarwa? Yi karatu, sai ce me zan karanta? Jibril ya sake yi karatu, ce me zan karanta maka? Saboda ilimin annabi suna da yawa. Yana so ya gaya masa ilimin agriculture science ne, ko yana so ya gaya masa ilimin mathematics, ko ilimin introductory technology yake so ya gaya masa, ko kuma ilimin shorthand yake so a gaya masa, ko kuma ilimin biology yake so a gaya masa, wanne? Shi kuma Jibril bai fahimta bai sake cewa ikira'a, ice ma ana bi me zan karanta ma ne? Ka zo ka samu bijimin malami, mahaddacin Qur'ani, mahaddacin tafsiri, ka ce ba ni lakani, to na me? Wane iri? Wane iri kake so? Amma in ka zo da mas'ala ɗaya sai a gaya ma, in ba haka ba sai a zo ma da karatun da ya fi ƙarfin kanka, kamar yadda Sayyidina Aliyu wani ya zo wajen Sayyidina Umar ya jewa, ice a gaya masa adadin halayen manzon Allah, ice je ka wajen Abubakar. Yana zuwa wajen Sayyidina Abubakar, ya ce ga yin adadin halayen annabi, ice aikin ya fi ƙarfi na, tafi wajen Fadima. Ya tafi wajen Sayyida Fadima, na je ga Umar ya ce Abubakar, Abubakar ya ce wajen ki. Me kake so bawan Allah? Adadin halayen annabi. Ta ce babban magana, tafi wajen mijina. Annabi ne birnin ilimi, mijina ƙofa, shiga gida ta ƙofa, ka ji bawan Allah. Ya tafi wajen Sayyidina Ali karamallahu wajahu, a gaya mun adadin halayen manzon Allah. Yace bawan Allah, gaya mun adadin halittar da Allah ya a duniya guda nawa ce? Yace bawan Allah, ba wannan na tambaye ka ba ne yayi ya Abul Hasan, cewa ne ka gayan adadin halayen annabi guda nawa ne. Ice na ce ka gayan adadin halittar Allah a duniya guda nawa ce. Duk wani abin amfani da ake amfani da shi a duniya, gayan ƙwaya nawa ne? Yace haba, ai ƙwaƙwalwa ta ba za ta iya wannan lissafin ba. Yace to ka kasa zuwa da kalilu, ka zo na gaya maka azimu. Duk abin da yake duniya Allah ya ce qul mata'ud duniya qalil. Amma a haƙin wannan babban jagoran fa, a haƙin wannan babban shugaban fa, a haƙin wannan katafaren annabin fa, sai ce wa innaka la'ala khuluqin azimu. Ka ji azimu, ya kalli annabi ya ce azimu. Ka ji azimu na azimu, ga azimu kuma ga azimu. Shi yasa ka ji masu kirari suna sarki a fadar sarki. Ba mulkin Allah aka canja ba, haka tsarin Allah yake. Annabi sarki ne a gaban sarki Allah. Shi yasa ya zama Imamu habartika, in ji Shehu Jazuli mai dala'ilu. Ice jagoran halararka. Ai dai kana nan ba jagora ko, to annabi ko ma waye a guri shi jagora ne a gurin. Alaihi salatu wassalam. Yan uwa, ladabi ga annabi da taka tsantsan yana daga maganar da malama ta ɗazu, cewa duk wanda yake son annabi ko duk wanda ka gani musulmi kakkai masa hasada. Ta ja mana wannan jawabin, wallahi sai a kwana a tashi banda ƙurewar lokaci ba ta gama warware mana ba.
Malam Mudassir Alwudadi kenan kuke saurare a cikin taron samina. Malam Mudassir Alwudadi, Zangon Bare Bari.
Lallai in dai muna so mu gyara tafiyarmu, sai mun daina baƙaƙen kalmomi ga junanmu. In kuma ba haka ba, duk ƙarfin da muke da'awa zai tafi wallahi. Duk abin da bawa yake da'awa wallahi sai ya tafi. Mu dawo mu haɗe kai. Idan wani ya yi ba daidai ba ne a baitin, a zauna a gyara. Amma mutum ɗaya ma ba zai iya gyara mutum yabo ba. Misali, wani in ya ce mai gida, wala Allah a ganin san an ce annabi mai gida ya ga ba daidai ba. Kaga kwakwalwarsa ita bata ƙaraso wajen ba. In dai ba a cewa annabi mai gida ba, to ba wani mai gida a duniya. Haka ne? To amma a fahimtar wani da inda zai dora, ko ba haka ba? Saboda hujjarsa kaza, duk rauninta kuma. To sai a zo a samu malamai sai a buga. In hujjarsa ta bi, a karɓi tasa. In kuma ta al'umma ta fi, ya dire ta sai koma ta al'umma. In kuma kowa yana ganin daidai, to lakum dinukum waliyadin. Shi dama wanda yi fatawa in yayi daidai yana da daraja biyu ko? Wanda kuma yi fatawa ko da ba daidai faɗa ba yayi matuƙar ƙoƙari yana da guda ɗaya. To a tafi a haka. Abin da yasa nake wannan.
Sakandare ko dan jami'a ba. To a yaban annabin akwai wanda zai yi sulubi a harshensa, Allah ya yassare masa. In ya jefo wata kalmar, kai sai ka ji ta gangan, amma wallahi ba komai, daidai ce a janibin. To a dinga yi wa juna uzuri, ba da an ji kasidar wani ya yi wata magana a ce ya yi sabo, ya yi ƙarya ba. A'a, a dinga duba. Kai kuma mai yaban ka dinga aunawa, in za ka yi zancen ka dinga sallin, akwai wanda ba duk kai ba ne batun naka zai fita. Kai ma in wani ya faɗi abin kirjinsa, matsala za a samu. Rubba jawharu ilmi law abu bihi, ko haka sai na Ali ya faɗa, ya ce ya shi da Abu Huraira sun magana, wallahi mun kiyaye burgangami daga annabi, in mun bayyana sai an datsa wannan harshen, sai kun ce ba mumine ba ne mu. To akwai masu wannan mukamin saboda me? Wa allamnahu min ladunna ilma. Yan uwa, abin yana da faɗi, amma a yi haƙuri da kalmomin da na faɗa, amma gaskiya na faɗa. In ana so a yi gyara, a dawo a yi wannan tafiya. Tun da yanzu maulidi za mu tunkara, watan watanni za mu tunkara. In dai ana so a nutsuwa ta dinga samuwa, to a dawo a gyara tsari. Duk taron maulidin da aka je, ko na babba ko na yaro, nan babba ne kawai saboda taron annabi ne. To a ba da haƙƙi daidai gwargwado, sannan a yi wa manya uzuri na gurin. Domin shi ma a kewayenmu na maulidi akan sami irin wannan. Akwai babban da zai zo ya zama uba yanzu, tun yana yaro a sha'iri yanzu ya zama uba. Nauyinsa ba zai zo da namu samari ba. Nutsuwarsa yanzu ba za ta zama irin tamu ba. Dole nauyinsa ko yawan gayyatarsa ba za ta zama irin namu na loko ba. To mu dinga yi wa junanmu rangwame da afuwa. Muna gabatar da manya su shiga, dan annabi ya tabbatar da girmama na gaba. Na gaban ko kafuri ne, ba a ce a wulaƙanta shi ba. In dai babba ne, in dai babba ne, to babba ne. Yan uwa sha'irai, a dinga wa juna wannan uzurin. Ko da ya zo yanzu misali, to a dinga yin haƙurin gabatarwar saboda nauyinsu, wasu da cuta tare da su. Waccan shekarar malama da ta zo a waccan shekara bici tana zazzaɓi a jikinta ta zo taron, ban manta ba a jawabanta. Amma cikin ikon Allah a haka ta haƙura ta zauna ta yi jawabin kuma ta zauna saurare. To irin wannan idan mun fahimci haka, mu ma in mun girmama su, hanya ce ai za ta zo. Mu ma za mu kai wala Allah shekarun na baya za su tausaya mana. Amma wallahi in yanzu muka kanmu da ƙuruciyarmu muka ga mu muka cancanta lalle saboda ƙananan hujjojinmu, wallahi lokacin da za a dafa mana in yi ba za a dafa mana ba. Mai yasa ba mu dafa wa baya ba? Bahaushe ai ya ce bin na gaba bin Allah. Saboda dan Allah ne wannan gyara, girmama su su za mu fara yi a farko. In mun girmama su, annabi muka girmama wallahi. Karatun yana da yawa, ga su za su zuzzubo mana, na tabbata da haka. Na ga Sharif tsima yake, tsima yake, to ni ma tsima nake in saurari me za ku ci. Abinda aka ji daidai falalar Allah ne, wanda aka ji kuskure daga ni ne ɗan yaro cikin arzikin shugaba na samu da albarkacin zama gaban malam mai ishiriniya. Ba mu kai matsayin da za mu buɗe littafi mu biya ba, sai dai mu buɗe a biya mana. Saboda hakan an ji kuskure, in ka kalle ni dama da shekarun ƙuruciya, a yi mana afuwa. Amma na tabbata dai gaskiya ta fita daga ƙirjin. Insha Allah, ni da ku Allah ya sa mu gyara abin da muke kuskure, Allah ya yafe mana. Wannan haɗuwar da muke, Allah ya haɗa mu a tutar manzon Allah. Allah kuma ya gyara baɗininmu, ya kyautace zahirinmu. Afuwan magana ƙarshe, ana yin ba daidai ba a waya, a midiya ana turawa. Wallahi bala'i ne ga duk wacce ka tura ko wanda ya tura. Mutane sun raina wannan magana yanzu. Duk lokacin da kaga an yi wani postin ba daidai ba, wai dan kai ne dan iya turawa. A annabin in babanka aka gaya kalma mara daɗi za ka furta? Ba rufe ta za ka yi a ce a daina zancen ba? Ya za a faɗi kalma mai ɗaci ga abin da ya shafi shugaba? Wai dan kai ɗan ne, kai ne ɗan yayatawa, sai an san labarai a wajenka ka yayata. To akwai innal ladina tuhibbuna an tashi alfahisha. Idan Sharif ya zo aji karatu. Musiba ce ba karama ba. In kika sake kika tura mutum ɗaya ko ka tura mutum ɗaya, duk wanda ya ji zunubin yana kanka wallahi. Azambu shi'umun ala ghairi fa'ili. In gyara za a yi kawai a tashi a gyara, amma maimaita sabo sabo ne.
Giggiwa da san labarai da daina sa mutane suna jin zance a annabi ba su duba ba, ko a ga jawabi ba daga annabi ba, kawai wani ne ya kirkira ya rubuta, wani makaburi ne, a yi ta watsa a ce annabi ya ce. Wannan kuskure ne yan uwa. In dai muna so mu tsira, Allah ya gyara mu, to mu fara gyara kawunan mu wajen kiyayewar wannan janibi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Malam Mudassir kenan a Zangon Bare Bari shine ya kammala ya sauka.
Ba gabatarwa. Har na ji na ƙoshi.
Sharu El Musaddiq kuma ya karɓa yana ɗan kafin ya ɗaura kenan.
Idan zan gaya muku gaskiya, na rantse da girman zatin Allah.
Sharu El Musaddiq kenan kafin ɗaurawa ba.
Ba ku fara samun madadi daga abin da yake saukowa daga sama ba sai da kuka yi wannan nutsuwar.